Zuwanka a wannan channel, ka daure ka danna mamu alamar subscribing, kana ka danna mamu ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani, wannan image an gudanar da taro tsakanin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Président de la République, General Abdurrahman Tchiani, da sababbin gwamnonin jihohi da aka naɗa, waɗanda suke zama gouverneur-gouverneur a kowane région guda takwas, tare da chef de cabinet na Président de la République da kuma mataimakin chef de cabinet da kuma sakataren gwamnati da kuma minista mai kula da harkokin jami'an tsaro, Janar Salifou Mody. An gudanar da wannan taro cikin kwanciyar hankali da lumana. A ɗaya ɓangare kuwa, saƙo cikakke zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, mazanmu da mata, kowa da kowa, tun daga iko, police, douane, garde, gendarme, eaux et forêts, dukkanmu da société civile na ƙasarmu ta Nijar. Ku tashi mu kare ƙasarmu, ku tashi mu ɗaga tutar ƙasarmu, ku tashi mu ɗaga darajar ƙasarmu da kanmu, kuma mu kare ƙasarmu daga barazana. Saƙo ne cikakke daga ƙungiyoyin da muke gwagwarmaya domin kare 'yancin ƙasarmu da ƙasarmu. A ɗaya ɓangare kuwa, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdurrahman, sabon Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Ali Muhammad Lamine Zeine, tsohon ministan kuɗi a lokacin jamhuriya ta shidda, a lokacin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Baba Tandja. Ali Muhammad Lamine Zeine ya riƙe muƙamai da dama a cikin gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammad Tandja. A wannan lokaci kuma, Janar de Brigade, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi a matsayin Premier Minister na Niger, shugaban gwamnati. Ali Muhammad Zeine yana da kimanin shekara 58, kuma an haife shi ne a ƙasar Damagaram, tsohuwar capital kin Niger. A wannan lokaci Ali Muhammad Zeine ya yi gwagwarmaya da dama a cikin Niger, kuma yana shugabantar Banque de Développement da ke ƙasar Chadi a wannan lokaci. Ali Lamin Muhammad Zeine ɗan kishin ƙasa ne cikakke kamar yadda kuke ganin shi. Yana da tarin hikimomi da baiwa a daidai lokacin da jamhuriya ta shida ta gudanar da ayyuka tare da shi sosai da sosai, an samu ci gaba a wannan fanni. Shi ya sa shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗauko shi ya naɗa shi a matsayin Firaminista domin ciyar da ƙasar Nijar gaba. 'Yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi. Idan yau ne a farkon zuwan ku a wannan channel, ku daure ku danna mu alamar subscribing, kana ku danna mu ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.